Har yanzu dai mutanen shafin Instagram sun ƙi barin Adam A. Zango ya sha iska ya sarara, domin ko duk ta inda ya bi sai wasu sun shiga rayuwarsa sun takura mai.
Da wannan.
Adam A. Zango dai shi kaɗai ne buɗe shafin Instagram aka sace, ya ƙara buɗewa, aka ƙara sacewa, ya kuma buɗe sabo, wani ɓarawon ya kuma fecewa da shi, wanda har sai da ta kai jarumin ya yi alwashin cewa ba zai sake buɗe shafi a Instagram ba.
Ni ma gashi na shige shi jarabawa za na fara.
Wanda daga ƙarshe jarumin ya haƙura ya buɗe wani sabon shafin. Kasancewar a wannan zamanin idan jarumi ba shi da tarin mabiya a shafukan sadarwa, ɗaukakarsa za ta iya samun matsala.
Zuci ke nema, to ki ɗai zana bai.
To sai dai kuma har yanzu Adam A. Zango bai huta ba, domin kuwa a lokacin da yake ta samun waɗancan matsaloli na ɓarayi, sai wasu suka yi ta yin amfani da damar wajen buɗe shafuka da sunansa.
Rai ya ga abin da zuci.
Saboda suna so mutane su yi tunanin cewa jarumin ne da kansa yake buɗewa domin ya maye gurbin shafukansa da ake sace mai.
Ba za ya taɓa ƙuna ba.
To a halin yanzu dai jarumi Adam A. Zango da kansa ya fallasa waɗancan masu buɗe shafukan ƙarya da sunansa, inda ya wallafa akan shafinsa na Instagram na gaskiyar, wato wanda yake amfani da shi a halin yanzu. Jarumin nan ya fallasa waɗancan shafukan ƙarya da aka buɗe da sunansa, inda shafukan sun kai sama da guda 21 duka da sunan Adam A. Zango.
Dai har zan yi ambato kuma ki ji lafazi.
Yanzu kuma za ku ga waɗancan shafuka na ƙarya da wasu suka buɗe da sunan Adam A. Zango, kamar yadda jarumin ya wallafa.
Na mallaki zuciyarki, ranar ne za na daina sambatu. In kika kula ni daga sirrai za na baki, na san komai na za ya inganto. Mi gogata wani musayar zuciya, alkinta min tun da kan so nake na tafi.
To da fatan jama'a za a kiyaye, domin da irin haka wasu ɓata gari suke amfani su yi yaudara har ma su damfari mutane maƙudan kuɗaɗe.